Taurari batun sahabatu mazan jiya yake yi domin mu gane girmansu gaba ɗaya da tarin hidimar da sun wa addinu da juriya. A gaishe da sahabu masu halayyar gaskiya. Sahabbai matsayinsu ya fi ƙarfin aitantama, sanin tarihinsu wajibi ne gun al'umma. Maza har mata ku sake gyaggyara abin zama, Manara TV halinta ne fayyace gaskiya.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Da farko muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya ƙara haɗa fiskokinmu a wannan sabon shiri na tarihin sahabbai. Idan ‘yan uwa ba a mance ba, a tarihin baya mun tsaya ne akan gabar da mahaifiyar Anas ibn Malik, Allah ya ƙara masa yadda, ta kawo shi wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa babu wata mace ko wani mutum a garin Madina face akwai kyauta da yawa manzon Allah. Ita kuma ta gabata da abin da za ta ba manzon Allah, sai ta ɗauki wannan ɗana ta Anas ɗan Malik ta baiwa manzon Allah, kuma ta ce ya ci gaba da yi wa manzon Allah hidima zuwa lokacin da manzon Allah ya so. Kana Anas ibn Malikin aw Unaisun kama kanu yunadunahu tadlilan. Shi dai Anas ɗan Malik ko ka ce Unais kamar yadda suke kiran shi saboda girmamawa, fil ashirati min umrihi yawma sa'ida bi khidmatin nabi salawatullahi wa salamuhu alaihi. Lokacin da ya rabauta da yin hidima ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a lokacin Anas yana yaro ɗan shekara 10, lokacin ya haɗu da manzon Allah kuma ya shiga cikin yi wa manzon Allah hidima. Wa dhalla ya ishu fi kanafihi wa ri'ayatihi ila allahika bir rafiqil a'la, ila allahika annabiyul karimu sallallahu alaihi wa sallama bir rafiqil a'la. Haka dai Anas dan Malik ya ci gaba yana yi wa manzon Allah hidima, yana rabauta da kula da hidimar manzon Allah har lokacin da manzo sallallahu alaihi wa sallama ya koma ga Ubangijinsa. Fakanat muddatu suhbatihi lahu 10 sanawatin kamilat. Lokacin da Anas dan Malik ya zauna yana wa manzon Allah hidima shekara 10 cur, yana tare da manzon Allah yana mai hidima. La'alla in yanzu ne yaro ɗan shekara 10 an kai shi hidima sai a ce child labor ko wani abin da ake faɗi, koko an wahalar da yaro ko wani abu makamannin wannan. Mahaifiyarsa ita ta ɗauke shi da hannunta ta kai shi hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda tana da burin ya samu alkhairin da manzon Allah ya zo da shi. To haka Anas dan Malik ya zauna shekara 10 yana hidima ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin waɗannan shekaru 10 na halafiha min hadihi, ya kwankwada ƙwarai daga shiriyar manzon Allah. Ma zakka bihi nafsahu, abin da ya tsarkake kansa da shi, wa wa'a min hadithihi, ya haddace ɗumbin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ma mala'a bihi sadarahu, wanda ya cika ƙirjinsa da ainihin hadisan manzon Allah. Wa Arafa min ahwalihi wa akhbarihi wa asrarihi wa shama'ilihi. Wannan ce ta bashi dama, hidimar manzon Allah ta bashi dama ya san yanayin rayuwar manzon Allah, wa akbarihi, da labaran manzon Allah, wa asrarihi, da sirrori iri daban-daban na manzon Allah, wa shama'ilihi, ya san irin ɗabi'un manzon Allah Da zamantakewarsa da yadda manzon Allah yake, malam ya arifu ahadun siwahu. Kai, akwai sirrin da ko matan manzon Allah ba su sani ba, Anas dan Malik shi ya sani saboda zama da manzon Allah. Akwai magana da ya ce akwai abubuwan da na sani game da manzon Allah wanda ko matan shi ba su sani ba, kuma wannan sirrin da shi zan tafi kabari. To kaga wannan yana daga cikin tarbiyya. A waye gari mutum baya iya ba da sirri na wanda yake ƙarƙashinsa ko na wani babba da yake tare da shi, mahaifinsa ko wani wanda yake ƙarƙashinsa. Anas dan Malik, wa qad laqiya Anas ibn Malik min karimi mu'amalatin nabi sallallahu alaihi wa sallam. Hakika Anas dan Malik ya haɗu da kyawawan mu'amala na manzon Allah, kyawawan ɗabi'un manzon Allah, malam yadhfar bihi waladun min walidin, wanda irin wannan ɗabi'u da Anas ya gani a wurin manzon Allah, to ko ɗa bai samu wannan ba daga wurin mahaifinsa. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya wa Anas ɗan Malik ruko wanda ko ɗa bai samu irin wannan rukon ba daga mahaifinsa sallallahu alaihi wasallama. Wa zaqa min nabili shama'ilihi, Anas ya ɗanɗana min nabili shama'ilihi daga ainihin kyawawan halayen manzon Allah, wa jalili khasa'ilihi, da ainihin maɗaukaka halayen manzon Allah maɗaukaka, ma taghbituhu alaihi duniya, wanda duniya gaba ɗaya tana gasa da Anas akan irin wannan dama da ya samu a jikin manzon Allah, irin wato ɗaukaka da ya samu na raɓuwa da manzon Allah. Duniya gaba ɗaya kowa na burin ina ma da ni ne. Falnatruk li Anas al-haditha an ba'd as-suwar al-wadda'ati min hadhihi al-mu'amalati al-karima. To a yanzu mu ƙyale wa Anas fage ya ba mu labari, ya ɗauko mana wasu daga cikin hotuna irin na mu'amalar manzon Allah gare shi, hotuna masu haske waɗanda suke fariƙar na ainihin ɗabi'un manzon Allah, allati laqiyaha fi rihabin nabiyyi samhil karimi, wanda ya haɗu da su a ƙarƙashin zaman shi da yake a ƙarƙashin manzon Allah. Fa huwa biha adara, domin shi Anas da ya zauna da manzon Allah ɗin shi ya fi sanin waɗannan ɗabi'u, wa ala wasfiha aqwa. Ai shi Anas da ya zauna da manzon Allah shi ya fi cancanta ya siffanta mana waɗannan ɗabi'u na manzon Allah. Kana Rasulullahi, qala Anas ibn Malik, Anas dan Malik yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama min ahsanin nasi khuluqan. Lalle manzon Allah ya kasance ya fi kowa kyawun ɗabi'u. Mutanen duniya gaba ɗaya manzon Allah ya fi su kyawawan ɗabi'u. Wa arhabihim sadaran, manzon Allah ya fi su faɗin ƙirji, manzon Allah ya fi su haƙuri, ya fi su haɗiye fushi. Wa aufarihim hananan, manzon Allah ya fi su tausayi. Duk mutanen duniya gaba ɗaya ba wanda ya tausayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Anas dan Malik yake cewa faqad arsalani yawman li hajatin, wata rana manzon Allah ya aike ni dan wata buƙata. Sannan ko muna ganin wata tarbiyya ba, yaro ƙarami bai ce an aike ni siyo magi ba, ko an aiko ni siyo manja ba, ko an aike ni yin abu kaza ba. A'a, saboda tarbiyya, saboda kiyayewa, ya iya ɓoye sirri. Labari yake bayarwa amma bai ce ga abin da aka aike ni ba, ga irin ɗabi'ar bukatan. Manzon Allah ya aike ni zuwa ga wata buƙata tashi. Fakarashtu, a lokacin da na fita, wa qasattu subyanan yal'abuna fi suqi li al'aba ma'ahum. To halinka da yaro, ya ce sai na nufi wajen wasu yara a kasuwa waɗanda suke wasa a nan kasuwar gari, li al'aba ma'ahum, domin ni ma in yi wasa tare da su. Walam azhab ila ma amarani bihi. Wannan ita ce ɗabi'a yaro. Yace ban je inda aka aike ni ba, inda manzan Allah ya tura ni ba can na tafi ba. Manzan Allah ya aike ni don buƙatarsa, ni kuma na bar buƙatarsa na tafi wasa. Wannan shine yaro. Idan haka yaro yake cikin sahabban manzan Allah, mutum irin Anas dan Malik, to ina ga yau mu a irin yaranmu. Don haka dole iyaye Sai mun kai zuciya nesa. Falamma sirtu ilaihim, a lokacin da na wayi gari ina tsakanin waɗannan yara muna ta wasa, sha'artu bi insanin khalfi wa ya'khudhu bi thawbi, sai ina jin alamun ga wani mutum a bayana yana ɗan kama rigata yana riƙe ni, ga wani mutum yana taɓa ni, sai na ɗan ji alama. Faltafattu, sai ko na waiwayo, fa'iza Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yabtasimu. Ina waiwayowa sai na ga manzan Allah yana murmushi, na ga manzan Allah yana ainihin murmushi. Alamun da ke zuciyar shi ba na ɓacin rai ba ne, alama ce ta murmushi. Wa yaqulu, yana cewa, ya Unaisu, ya Unaisu, ya kai Anas, a zahabta haithu amartuka, inda na aike ka fa ka samu zuwa? Shin ko ka je inda na aike ka ɗin nan? Fartakabtu wa qultu na'am. Nan ne sai na ɗan firgita, sai nake cewa na'am, inni zahibun al'ana ya Rasulallah. Eh, yanzu dai za ni, tun da ban je ba amma za ni yanzu. Nan take na jiyo na ce manzon Allah, ban samu zuwa inda ka aike ni ba, amma dai ina ran tafiya yanzu, yanzu can za ni. Ya ce wallahi laqad khadamtuhu 10 sinina. Ya ce ina rantsuwa da Allah, shekara 10 ina wa manzon Allah hidima. Fama qala li shay'in sana'atuhu lima sana'ata. Ban taɓa yin wani abu ba wanda manzon Allah ya zo ya ce don me kai kaza. A'a, yakan bi ni a hankali. Manzon Allah tausaya min yake yi, yana nuna min a hankali, yana koyar da ni sannu sannu don in gane. Wala li shay'in taraktuhu lima taraktahu. Manzon Allah bai taɓa duban wani abun da na bari ban yi ba ya ce don me baka yi kaza ba. Ya ce ba haka manzon Allah yake ba, saboda kyakkyawan ɗabi'a irin ta manzon Allah. Wannan shine sahabin manzon Allah Anas dan Malik, Allah ya ƙara masa yadda, wanda ya zauna tare da manzon Allah. ‘Yan uwa, ba mutumin da zai gaya mana halayya ɗabi'a irin ta manzon Allah kamar mutumin da ya zauna da shi. Wannan zai gwada maka sahabban manzon Allah ba abun wasa ba ne, domin su ne asalin wanda muke karɓan wannan addini daga wurinsu. Anas ɗan Malik ya ci gaba da cewa wa kana rasulu salawatullahi wa salamuhu alaihi idza nada Anasan. Wato manzon Allah ya kasance idan yana kiran Anas, saggarahu, sai ya kira shi da tasgiri, tahabbuban wa tadlilan, saboda ƙaunarsa da manzon Allah yake yi, saboda lallashinsa da manzon Allah yake yi, saboda girmama shi da manzon Allah yake yi. Baya cewa Anas, sai ya ce Unaisu. Sai manzon Allah yana ce masa Unais saboda girmamawa, saboda lallashinsa. Fataratan yunadihi ya Unaisu wa ukra ya bunai. Wani lokaci manzon Allah zai ce ya Unais, wani lokaci zai ce ya bunai, ya kai ɗana. Yau mutumin da manzon Allah yake ce masa ya kai ɗana, ya kai wane, wanda ya rayu da manzon Allah ƙud da ƙud, ya yi bacci tare da shi, ya yi sallah tare da shi, ya gudanar da abubuwa, dole wannan ya gwada maka cewa mutum ne mai girman gaske. ‘Yan uwa, insha Allahu ta'ala za mu je hutun rabin lokaci. Idan mun dawo za mu ɗora akan tarihin wannan babban sahabi Anas ibn Malik, Allah ya ƙara masa yadda. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da dawowa. Idan ba a manta ba, muna magana ne akan Anas dan Malik, Allah ya ƙara masa yadda, wanda saboda ƙaunarsa da manzan Allah yake yi yakan kira shi ya Unais, wani lokaci ya bunai. Wa kana yugdiqu alaihi min nasaihihi wa mawa'idhihi ma mala'a bihi qalbahu wa malaka lubbahu. Manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kasance yana kwarara wa Anas dan Malik nasihohi, shawarwari, wa'azi, lurawa da ankarawa irin wa'azin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda da shi Anas ya cika zuciyarsa. Da irin wannan nasiha ce manzon Allah ya kama zuciyar Anas. Min zalika qauluhu lahu, Daga cikin irin wa'azin da manzon Allah ke wa Anas, akwai faɗin manzon Allah ga Anas ɗan Malik, ya ce: ya nai, ya kai ɗana, in qadarta an tusbiha wa tumsi wa laysa fi qalbika ghishun li ahadin faf'al. Idan kana iyawa ka wayi gari ka yi yammaci a cikin zuciyarka babu niyyar ha'intar wani mutum, ka aikata. Ya zamanto a zuciyarka ba ka da niyyar ha'intar mutum a dukiya, ba ka da niyyar ha'intar mutum a mutuncinsa, ba ka da niyyar ha'intar mutum a iyalinsa, ba ka da niyyar ha'inci a zuciyarka. Ka kwanta da lafiyayyar zuciya, ka wuni da lafiyayyar zuciya, ka yi ƙoƙari ka zama haka. Manzon Allah ke gaya wa Anas ɗan Malik, yake cewa: ya bunai, ya kai ɗana, inna zalika min sunnati, yana daga cikin sunnata mutum ya wanke zuciyarsa ba ya da mummunan nufi ga wani ɗan uwansa musulmi. Wa man ahaya sunnati faqad ahabbani, duk wanda ya rayar da sunnata, haƙiƙa wannan mutum ya so ni, haƙiƙa wannan mutum ya ƙaunace ni. Yana daga cikin ƙaunar manzon Allah ka rayar da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Manzon Allah ya ci gaba da cewa: ya bunayya, ya kai ɗana, idza dakhalta ala ahlika fasallim yakun barakatan alayka wa ala ahli baitik. Idan ka shiga gida wurin iyalanka, ka buɗe muryarka ka ce assalamu alaikum ko assalamu alaikum wa rahmatullah. Idan kana yin haka a gidanka, kana sallama ga iyalinka, Allah zai sanya maka albarka, ya sanya wa iyalanka albarka, ya sanya wa gidanka albarka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi yake koyar da wannan tarbiyya ga Anas ɗan Malik tun yana yaro ɗan shekara 10 da ɗori. Idan muka kalli waɗannan abubuwa guda biyu, soyayyar manzon Allah, wanda ya so manzon Allah shine mutumin da ya rayar da sunnarsa. Ashe kaga ba mutum ya zo ya kama kiɗa da waƙa ba yana kiran sunan manzon Allah, ba mutum ya kama tsalle-tsalle ba yana kiran sunan manzon Allah, ba mutum ya kama raye-raye ba yana kiran sunan manzon Allah. A'a, ƙaunar manzon Allah, ka je ka zauna ka yi karatu, ka san wata sunna ta manzon Allah ka rayar da ita a karan kanka. Idan ka yi haka to kai ne mai ƙaunar manzon Allah. Wannan shine abin da ya koyar da ɗalibinsa Anas ɗan Malik. Asha Anas ibn Malik ba'da wafatin Rasuli alaihi salatu wassalamu nayyifan wa 80 aman. Bayan rasuwar manzon Allah, Anas ɗan Malik ya ci gaba da yin rayuwa har sama da shekara 80. A lokacin da Anas ɗan Malik ya haɗu da manzon Allah shekararsa 10. A lokacin da manzon Allah ya rasu, Anas ɗan Malik yana matashi ɗan shekara 20. To bayan rasuwar manzon Allah sai da Anas ya shekara 80 da wani abu, mafi ƙarfin magana cewa 83, wanda idan ka haɗa Anas ɗan Malik ya yi shekara 100 da wani abu a duniya. Mala khilala hasudura ilman min ilmin rasulil a'zami sallallahu alaihi wasallama. A wannan shekara 80 da ya yi a duniya, to ba fa ya yi shekara 80 ɗin ba ne haka nan kawai. A'a, a cikin wannan tsawon shekara 80 Anas ɗan Malik ya yi amfani da damarsa ya cika zukatan mutane da ilimi daga cikin ilimin da ya koyo daga manzon Allah. Ya ci gaba da karantar da sunnan manzon Allah, ya ci gaba da karantar da jama'a ne addini a cikin wannan shekaru. Tunda kaga ai manzo sallallahu alaihi wasallama cewa ai khairun nas man tala umruhu wa hasuna amalu, mafi alherin mutane wanda rayuwar shi ta yi tsawo, aikinsa ya yi kyawu. To Anas ɗan Malik yana daga cikin waɗanda rayuwarsu ta yi tsawo kuma aikinsu ya yi kyawu, don babu kyakkyawan aiki da ya fi karantar da addinin Allah. To haka ya yi, ya ci gaba da karantar da ilimin da ya samu daga manzon Allah. A cikin wannan shekara 80 da ya yi da ɗori, Wa atara fiha al-uqula fiqhan min fiqhin nubuwa, ya cika ainihin hankulan mutane da ilimin shari'a wanda ya samu daga annabin Allah. Wa ahya fiha alqulub bima baffahu baina sahabati wat tabi'in, hakanan ya rayar da ainihin zukata da abin da ya yada musu na me? Na ilimi. Anas dan Malik ya karantar da sahabban manzon Allah, ya karantar da sahabban manzon Allah, ya yada ilimi a cikinsu, wanda ya karantar da hadiyin nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ma adha'ahu fi nasi min sharifi aqwalir rasul al-a'zam, da abinda Anas dan Malik ya yada a cikin mutane na maɗaukakan maganganu na manzon Allah mai girma, wa jalili af'alihi, da ainihin ayyukan manzon Allah masu girma. Anas dan Malik ya yi amfani da wannan shekaru wajen yaɗa wannan ilimi da ayyuka da ya koyo daga manzon Allah. Wa qad gada Anasun ala tuli hadha al-umr al-madidi, haƙiƙa Anas dan Malik ya wayi gari a cikin wannan tsawon shekaru da ya yi marja'an lil muslimina, ya zama shine makoma, ya zama shine madogara ga al'ummar musulmi na zamaninsa. Yarfa'una ilaihi kullama ashkala alaihim amrun, a duk lokacin da wani al'amari ya kulle musu sukan koma ga Anas dan Malik don samun waraka, don fahimtar yaya annabi yayi, don fahimtar menene karantarwar annabi akan wannan aiki din. Wa yu'awwiluna alaihi kullama istaghlaqa ala afwahihim hukumun, a duk lokacin da wani hukunci ya kulle wa mutane a zamanin da Anas dan Malik yake rayuwa, sukan koma gare shi domin ya kwance musu wannan kulli, ya warware musu wannan abu da ya shiga duhu. Min zalika, daga cikin abin da ya faru, anna ba'dal mumarina fi dini, wasu daga cikin 'yan kokwanto, 'yan shakka a cikin addini, ja'alu yatakallamuna fi thubuti haudin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, sun ci gaba da yin cece kuce dangane da samuwar tafkin nan na manzan Allah, ruwan alkauthara, wanda Allah ya yi magana a kai, wanda manzan Allah ya yi bayani a kai. Sai wasu na yin shakka, anya wannan magana haka take, wai da gaske ne akwai wannan tafkin? To sai ake samun cece kuce, sai ake samun tattaunawa, har maganar ta zagayo ta koma wurin Anas dan Malik. Fasa'aluhu fi zalika, suka tambaye shi, faƙala ya ce, ma kuntu azunnu an Aisha hatta ara amsalakum. Anas dan Malik ya ce, kai co, ai ban yi tsammanin zan yi tsawon rayuwa ba har in ga mutane irin ku, a ce ina idona ya ga mutane ire-iren ku, ya tamaruna fil haudi, waɗanda suke ma da kokwanto akan maganar tafkin nan na manzon Allah, akan maganar ruwan alkausara. Walaqad taraktu ajaiza khalfi. Anas dan Malik yace, na baro wasu mata suna nan bayana, wasu tsoffin mata, ma tusalli wahidatun minhunna illa sa'alatillaha an yuskiyaha min haudin nabiyyi alaihi salatu wassalam. Babu wanda za ta yi sallah a cikin waɗannan tsoffin face sai ta ɗaga hannu ta roƙi Allah ya shayar da ita daga tafkin manzon Allah. Idan ko ta ɗaga hannu tana roƙon Allah cewa ya Allah ka shayar da ni daga tafkin manzonka, ya nuna cewa ta yi imani da wannan, wanda imani da wannan cewa akwai wannan tafkin, akwai wannan kyauta da Allah zai wa manzonsa, to yanki ne na aƙida. Domin daga cikin haƙƙin manzon Allah akan mu sallallahu alaihi wa sallama, ta'atuhu fi ma amara, yi wa manzon Allah da'a akan abin da ya bada umarni, wa tasdiquhu fi ma akhbara, da gaskata manzon Allah idan ya bada labari cewa akwai ruwan alkauthara, akwai tafki da za a sha ranar tashin alkiyama, in an sha ba za a ƙara kishi ba. Tunda annabi ya bada wannan labari dole ne mu yadda, haƙƙin manzon Allah ne akan mu. Sannan haƙƙinsa wa Allah yi ubadallaha illa bima shara'a, kada a bauta wa Allah sai da abin da manzon Allah ya ainihin shar'anta. To don haka Anas dan Malik Allah ya ƙara masa yadda Ya yi mamakin masu irin wannan tambaya da suka yo kansa da irin wannan tambaya da take tabbatar da cewa suna da kokwanto, suna da shakka. Ashe wannan ya tabbatar maka cewa Anas makoma ne na ilimi bayan rasuwan manzon Allah. Anas ɗan Malik jami'a ce mai zaman kanta na hadisan manzon Allah, na tafsirin Alƙur'ani, na sanin shari'a, na sanin ɗabi'u da halayen manzon Allah. Anas ɗan Malik ɗaya ne daga cikin sahabbai manya masu girma waɗanda suka ba da gudunmuwa wurin karantar da haƙiƙanin addinin manzon Allah. Walaƙad zalla Anas bin Malikin ya ishu ma'a zikira Rasulillahi salawatullahi wa salamuhu alaihi. Haƙiƙa Anas ɗan Malik haka ya ci gaba da rayuwa da ainihin wato tunanin manzon Allah baya ɓacewa a zuciyarsa. Ba lokacin da za ka samu Anas ɗan Malik a zaune face yana tuna manzon Allah. Mamtaddat bihil hayatu, duk yadda rayuwa ta tsawaita gare shi, duk tsawon rayuwa da aka yi rabansa da manzon Allah bayan rasuwarsa sai da ya shekara 80 da wani abu a duniya. A shekara 80 ɗin nan babu ranar da Anas ya taɓa mantawa da manzon Allah duk tsawon rayuwar nan. Fakana shadidal bahajati bi yawmi liqa'ihi. Anas dan Malik yakan yi farin ciki, ya ji daɗi, ya yi walwala idan ya tuno ranar haɗuwarsa da manzon Allah. Baya mantawa da ranar da yake yaro aka ruga a guje domin taro manzon Allah, shi ma ya bi wannan tawaga aka taro manzon Allah tare da Anas dan Malik. Sakhiyar dam'ati ala yawmi firaqihi. Anas dan Malik yakan zubar da hawaye, yakan yi kuka akan ranar da ya rabu da manzon Allah. Kafirar tardidi likalamihi, yakan yawaita maimaita maganganun manzon Allah. ‘Yan uwa, lokaci ya mana halinsa, ga shi mun koyo tarihin wannan babban mutum, babban sahabi Anas dan Malik. Insha Allahu ta'ala haɗuwar mu a karatu na uku za mu ɗora ne akan tarihin wannan babban sahabi Anas dan Malik. Amma kafin nan ina mana fatan alkhairi, ina cewa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Shirin taurari batun sahabatu mazan jiya yake yi domin mu gane girmansu gaba ɗaya da tarin hidimar da sun wa addinu da juriya. A gaishe da sahabu masu halayyar gaskiya. Sahabbai matsayinsu ya fi ƙarfin aitantama saninta.